To shi wannan hadimi da muke magana a kan shi mai dawa, shi hadimi ne wadda yake harka akan ba da magunguna. Duk wanda yake sha'awar harka ta magani, ba da magani, maganin nan maganin hawan jini ne, maganin ciwon hanta ne, maganin ciwon shuga ne, magani ne na mayu, magani ne na tsari, magani ne na ƙarfe, ba da maganin karatu, abin da ya shafi ilhama, lamuni akan magani, lamuni akan tafiya, lamuni akan kowane irin abu. To insha Allahu shi wannan hadimi haka aikinsa yake. To da farko wanda zai yi aikin wannan hadimi, abin da ake buƙata tattare da shi, zai samu baƙin rago. In kuma mutum yana buƙatar mu'amala da matarsa, insha Allahu zai samu baƙar akuya. Idan aka samu wannan baƙin rago ko baƙar akuya, to insha Allahu daga nan mutum zai samu turare na Binta Sudan, ya haɗa shi da six flowers, zai ɗan haɗa su ya ɗiga a ciki. Bayan ya ɗiga su a ciki, zai samu ganyen rumafada. Idan aka samo su, za a ɗan zuba a ciki. In ya jiƙa, mutum zai shafe jikin wannan ragon. In ya shafe jikin wannan ragon, zai kawo shi cikin ɗaki ko ya sake shi a waje. Bayan ya sake shi a wajen nan, insha Allahu zai je ya siyo nono, ya siyo taura, ya siyo goruba, ya siyo alewar ɗinya. Bayan ya siyo alewar ɗinya, zai siyo gautan yalo, zai siyo yalo. Bayan ya siyo waɗannan, zai ɗan samu madara, zai samu Binta Sudan, sai ya ɗora akan wannan faifan, ya zuba nono, ya sa tardi a kai. Zai ɗinka baƙin kaya idan baƙar mu'amala zai yi da shi, zai ɗinka farin kaya idan farar mu'amala zai yi da shi. Bayan ya yi wannan, in dare ya yi, zai samu baƙin tasbaha, zai samu tabarma wundi. In ya samu tabarma wundi, zai tashi zai kawo nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko mutum zai karanta Allah ta'alu alayya wa tuni muslimi qala ya ayyuhal mala'u waftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin. Haka dai har mutum zai karanta wannan sumunin guda ɗaya. Bayan ya gama, a raka'a ta biyu kuma zai karanta qul huwa ilayya har zuwa ƙarshe. Amma duk inda mutum in ka gama wannan sallah, kafin ka yi ruku'u, bayan ka yi ruku'un nan zaka karanta huɗubar Allahumma bi haqqi arshi arshi ƙarshi ƙarshi ɗin nan. Ita ma haka, bayan ka karanta ƙuluhiyan zaka karanta wannan, to sai ka ɗago. To tun kana wannan sallar zaka fara ganin wannan hadimin yana giggiftawa, ya zo ya zauna a gabanka. To bayan ka zo ka zauna ɗin nan, insha Allahu daga nan zaka shafa wannan turaren, sai kai sallama, ka yi mafitahul amal. In kana da wani sarful amar da zaka yi, sai ka shafa. To daga nan Allah da sai ka kalli gabas. Bayan ka kalli gabas, zaka karanta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ajibli mai dawa bi haqqi ya sultanil jinni wa sultanil jinni, ya ku aljanin gida da na daji, ku zo, malam yana neman ku tare da sarkin ku mai dawa. To zaka karanta wannan insha Allahu. Bayan ka gama karantawa, sai ka shafa wannan turaren, sai ka fara lazumin aule laka fa aule, summa aule laka fa aule, aule laka fa aule, summa aule laka fa aule. Ana yin wannan lazumi ne har ƙafa 3,343. Idan hadimin ya bayyana koda a guda uku ne ya tsaya ya tsayu akan za ku yi magana, sai ka yanke lazumin. Za ku yi maganganun da za ku yi da shi, inda wani bayani da kake so ka mishi za ka yi mishi. Amma a wannan lokacin abin da ya kamata ka faɗa mishi, kana so za ka yi harkar makaranta, ba da magani, maganin mallaka, firraƙu, maganin raba aure, jan hankalin miji, mallakar budurwa, kiranye, aikin ɗauko kuɗi, aikin gyaran kuɗi, aikin ciro gwal, aikin samun gwal. In kana buƙatar ma aikin da ya shafi caca da sauran duk wani abu da kake buƙata, irin su maganin karatu, ɓacewar mutum, ijaba, aikin samun minista, aikin samun sanata, aikin samun ɗan majalisa, aikin samun gwamna, aikin juyo da hankali, aikin karɓar bashi, za ka lissafa masa, ko ka ce mishi kana so kai dukkanin ayyukan almajirci, kuma kana so ya gayyato maka dukkanin zuga ko group ko tawaga na hadiman da yake tare da su. Kana so ka kira su, kana gayyatar su akan su zo ka dinga aika da su, ka zo ka dinga mu'amala da su, ka zo ka dinga labarai, kana duk wani ayyuka da ya shafi makaranta da su. Za ku yi duk bayanan da za ka yi da su. To daga nan sai ka tambaye shi, idan kai ne za ka yi aiki dai, sai ka faɗa masa kai Ibrahim Musa ko kai wane wane, ni ne nake so na yi aiki da kai.
Don haka menene sharaɗinka? To idan ya faɗa maka sharaɗin a yanka wannan ragon, sai ka je ka ɗauki wannan ragon ka yanka. In ya faɗa maka wannan turaren a je a kai masa gidan tururuwa ko gindin tsamiya, sai ka sai turaren ka je ka kai masa wannan gurin. To idan ma wani za ka yi ma dai, za ka ce Isa Ibrahim ya bani saƙo akan shi bawa ne mai rauni, mutum ne mai rauni wanda ba zai iya ganin ka ba, ba zai iya kallon ka ba, ba zai iya haska fuska da kai ba. Allah ya ɗaukake ka, ka kwarzanta shi. Allah ya baka baiwa, ya baka ƙarfi, ya baka mulki, ya baka sarauta, ya baka kuɗi, ya baka sarƙa, ya baka sanda, ya baka bindiga ta harbe maƙiya. Ka mashi wannan kirarin, sai ka ce shi ne ya ce in nemo ka a matsayinsa na bawa mai rauni, mu yi magana da kai, kuma dukkanin sharaɗin da ka gindaya mishi, sami'na wa ɗana, ya ji, ya gani, ya karɓa, kuma yana gaishe ka. To sai kai wannan magana insha Allah, sai ka ce kuma sarki muna roƙo a ba mu abin da ɗan ƙaramin yaron ko ɗan ƙaramin mabiyin naka zai dinga karantawa ka bayyana, ko a ba mu turare, kowane turare zai dinga shafawa yana bayyana yana ganin ka. To daga nan insha Allah kowane irin abu ne zai faɗa maka. Wannan hadimin shi'umin hadimi ne, ana ɗauko ƙuri'u da shi idan ka ga ba za ka yi nasara ba, ana wargaza ƙuri'u da su in ba za ka yi nasara ba, ana korar mutum a gida ko a guri ko a gari ko a ƙasa da shi. Dukkanin wani aiki da ya shafi dai ana kashe ɗan ta'adda ko wasu abubuwa da su. Hadimi ne da yake buƙatar ma'abota aiki da bindiga su ci gaba da su fara amfani da shi gaskiya, domin yana da daɗin mu'amala kuma zai taimake su akan harkokinsu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya ɗaukaka al'amuran mu, Allah ya suturta mu, Allah ya suturta lamarin mu, Allah ya buɗe mana ƙofofin arziki da na alheri, kuma Allah ya haɗa kawunan mu mu almajirai da almajirci, kuma Allah ya shiga cikin lamarin mu ya fitar da mu kunyar waɗanda suke zuwa neman addu'o'i gurin mu, da waɗanda muke ma addu'o'i, da waɗanda suke mana addu'a, kuma Allah ya raba mu da kowa da komai lafiya, kuma abubuwan da muke sawa Allah ya sa su amfanar da mu, su amfanar da junanmu. Masu yin tambayoyi ko kiraye-kiraye ko ziyarce-ziyarce ko ɗan wani alheri, muna yi musu godiya, muna yi musu addu'a. Dukkanin abin da suka kashe suka zo gurinmu, Allah ya ninka musu. Muna kuma godiya sosai. Ziyarce-ziyarcen ku da irin abubuwan da kuke yi mana shi yake nuna lallai jin daɗin ku da addu'o'in da kuke mana. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya bar mu tare da ku, ya kuma bar ƙauna da zumunci, kuma abubuwan da duk muka ba ku na soyayyar ziyarar da kuka yi mana, Allah ya tabbatar muku da shi, ya ba ku nasara akan wannan abun. Kuma waɗanda muka harhaɗa da hadimai da rauhanai da jinnuka, muna addu'a ku taimaki addini, ku taimaki ƴan uwanku, ku taimaki jama'a, kuma Allah ya ba ku ikon yin aiki ku gama da su lafiya. Allah kuma ya taimake ku, ya ba ku nasarori cikin harkokinku. Kuma addu'ar da kuka yi mana na fara mu'amala da su, da wasu daga ciki aiko hadiman nasu su zo su gaishe mu, muna godiya mu ma sosai. Muna kuma muku fatan yadda muka ba ku, kuma Allah ya ba ku ikon da za ku ba mu wani. Allah ya rufe idon ku, kada ya sa muku hasada da ba za ku iya taimakon wasu ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Za a iya kira a 080 34 31 21 38. Mune wa kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya ba mu nasara.